Mai daɗin kira tara tawo, mai farin jini, kowa na bi da kira tawo kuma wa.
Shiri na musamman. Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da hawar haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri namu na musamman na gidan talabijin na jihar Zamfara. A yau za ku ji cewa ƙungiyar ma'aikatan talabijin da rediyo da wasan kwaikwayo, wato RATTAWU, sun kai ziyarar girmamawa ga shugaban kafafen yada labarai na jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi Bunun Jangebe. Ƙungiyar sun yi sabon zaɓe ne bayan gudanar da sabon zaɓen da suka yi na shugabanninsu na ƙasa, inda Comrade Babangida Umar Zurmi ya yi nasara na zama mataimakin shugaba na ƙasa. Comrade Babangida Umar Zurmi ya taɓa riƙe mukamin shugaba na jihar Zamfara na wannan ƙungiya ta RATTAWU. Wannan babban abin cigaba ne, babban abin nasara ne ga jihar nan tamu ta Zamfara. A lokacin da shugaban wannan ƙungiya ta jihar Zamfara, Ibrahim Bello Garba, ya yi bayani akan cewa Babangida Umar Zurmi zaɓen shi cancanta ce da kuma ƙwazo.
Comrade Babangida Umar Zurmi, wanda Allah ya ba nasarar lashe zaɓen da aka gudanar a wannan makon da ya gabata. Kamar yadda bayanai suka gabata, kasan fafutukar da aka yi, kuma da ƙarshe dai Allah ya ba da nasara. Muna yi masa godiya. Da wannan nake farin cikin gabatar maka da Babangida Umar Zurmi, wanda daga yanzu insha Allahu zai ci gaba da jagorantar wannan ofishi na mataimakin shugaban ita wannan ƙungiya. Muna fatar dukkanin goyon bayan da ya kamata, kamar yadda bayar tun farkon wannan tafiya har zuwa yanzu, muna buƙatar a ci gaba da inda ƙafafunmu ba su iya kaiwa, ka yi amfani da ofishinka ka taimaka ma wannan tafiya. Da fatar Allah zai taimake mu. Muna godiya ƙwarai. Zan gayyato Babangida Umar Zurmi.
Shi ma shugaban sashen shirye-shirye, Comrade Mu'azu Bela, ya albarkaci wannan taro kamar haka.
Wannan ina fatan wannan kujera ta amfani mu, ta amfani gidan ga da jihar ga da al'ummar musulmi ba. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya taya ka riƙo.
Comrade Binta Yusuf Gusau ita ce shugabar wannan ƙungiya a ɓangaren mata, ita ma ta tofa albarkacin bakinta.
Ina son in ƙara jan hankalin duk wanda yake unionist ne. A sani gender is very very important. Ba a barin gender baya. Because akwai yaƙin da ban daɗe da dawowa ba a babban birnin tarayya Abuja cewa no women, no voting. So kusan da wannan haka. So congratulations to all of us having Babangida Umar Zurmi as the Deputy National President from Zamfara State. Abu ne mai jin daɗi gare mu, kuma abu ne na godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. How I wish majority of you sun ga yadda aka gudanar da wannan zaɓe. Da za ku san jihar Zamfara mun yi producing ɗin da an ka gwada ma duniya, kuma duniya ta karɓai. Wallahi mun ji daɗi. Because if you look at yadda ya samu votes, ku kun san har waɗanda ba cikin line up ɗinsu ba sun zaɓe shi. Wannan yana da nasaba da capacity da Allah ya mashi, yana da nasaba da hulɗar da ya iya da jama'a, yana da nasaba da tsayawar da aka yi ana ta kai komo da addu'o'i na dagewar mu cikin masallacin nan da mai girma MD ya gyara. Babu kwana babu an gaje, muna nan muna roƙon Allah, Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Muna fatar wannan mukami da Allah ya ba Babangida Zurmi, Ubangiji Allah ya sa ya zame mana alheri. Na san Babangida da kishi. Wallahi in aka ce za a ɗauko abu from the 36 states, I know in Zamfara ba ta zo ta ɗaya ba, to za ta zo ta biyu. Shi yasa muke jin daɗin samun shugaban da ba gangare ruge ba. Samun Babangida Zurmi a national headquarters. So mu ce mun gode.
Muna mu godiya Allah ga Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ubangiji ya ƙara riƙa mashi, ya tsare mashi mutuncin shi da imanin shi da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Conclusively, mai girma MD, na ji irin kuɗaɗen da duk ka tura, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ba don ba da na ce akwai auditing. Saboda haka, alhamdulillahi, mun je abin da mun ka je mun kayo kuma mun yi nasara. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya biya ka da aljanna, ya biya duk wanda annan wurin da aljanna. Allah ya sa sanadiyar wannan haɗuwa da muka yi ta taya ɗan uwanmu murna, Babangida Umar Zurmi, ya zama sanadiyar haɗin kanmu baki ɗaya a wannan wuri.
Tarihi dukkanin ɗan musulmi.
Daga bisani an ba mataimakin shugaba na ƙasa dama shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Alhaji Bello Abdullahi Gurin Jangebe, mai girma former vice president mai kula da arewa maso yamma, mai girma shugaban ƙungiyar RATTAWU na Abubakar. Abu na farko, zan yi amfani da wannan dama ya yi ma Allah Subhanahu wata'ala godiya bisa ga sake haɗa huskokinmu da ya yi a daidai wannan lokaci, tare da yi ma juna murna bisa ga wannan gagarumin nasara da Allah Subhanahu wata'ala ya ba al'ummar wannan jihar Zamfara na samun wannan kujera ta Deputy National President na ƙungiyar RATTAWU na ƙasa. Abu na biyu, an yi magana irin gudunmuwa da taimakon da mai girma managing director ya yi don ganin cewa wannan tafiya ta samu nasara. To, alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama waɗanda state chairman ɗina bai taɓo su ba, kuma bai taɓo su ba ne na sani don bai san da su ba. Waɗannan abubuwa ni da kaina ya kamata a ce na taɓo su kuma na faɗi. Idan da ba da gudunmuwar shi ba, ita wannan hukuma da muke aiki ƙarƙashinta, ba ka damar ɗai ka ta kai ta yawo, ba ka gaba, ba ka yamma, ba ka kudu, ba ka arewa. Aikin ka da annan kuma manajan director ya sa an tara aikin naka ana yi maka bayan baka. Idan ba da aikin ba, wannan takarar ko an ce mutum ya je ya yi ta, ba ya da kuma. Wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne ya yi ma dukkan wani memba na RATTAWU da kuma duk wani ɗan ƙwadago a jihar Zamfara na ya ba ma'aikaci ne dama ya taya nemi wannan kujera. Sauran primary responsibility ɗina nan ya sa a ɗauke man har Allah ya sake dawowa da ni, kuma alhamdulillah mun dawo cikin nasara da baki ɗaya. Bai tsaya nan ba, managing director ɗan uwa ne, aboki ne, muna hulɗoɗi daban-daban tsakaninmu da shi. Akwai kuɗi zunzurutu kamar wanda chairman ya faɗa, wanda officially Media Corporation ta ba da su 250,000 zuwa ga state chapter don a samu a kai Gombe. Kana ni ƙashin kaina kuma shi ma ƙashin kanshi ya ba da kuɗi naira 250,000. Kana ɓangarorin hulɗoɗin da muka yi da sauran abokai, ya jagoranci lalabowa, wane kawo naira kaza, wane kawo kaza, wane kawo kaza cikin abokai da 'yan uwa. Ya taro kuɗi naira 500,000. So idan muka haɗa, za ka ga naira miliyan 1 ta hito daga hannun managing director zuwa ga wannan hidima. So muna godiya ƙwarai, mai girma MD, bisa ga wannan kulawa da ka bayar. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya tsare ka, ya tsare maka matsayinka. So zan dawo cikin abin da ya shafi hulɗa ta ma'aikaci da kuma wanda ka ɗauka ta aiki, wato workers employee relationship. A nan hukumar gidan rediyo ko kuma hukumar kafafen watsa labarai ba mu da matsalar komi. Ma'aikatanmu ma'aikata ne waɗanda suke da ƙoƙari da jajircewa wajen gudanar da aikinsu.
Ma'aikatan Zamfara Media Corporation ma'aikata ne da adda basira da sanin makaman aiki. Kuma waɗannan ma'aikata na Zamfara Media Corporation ma'aikata ne waɗanda suke da biyayya ga shugabancin da duk Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana. Haka zalika mun samu management, management ita kuma mai kula da haƙuƙuwa, wadda ba ta zalunci kuma ba ta danne haƙƙin kowa wanda a ma'aikaci. Dama sai in akwai rashin biyayya kuma ya zamana akwai taushe haƙƙi daga ɓangaren shugabanci, to nan ne rigima ka faruwa tsakanin ma'aikata da shugabanni. To a hukumar kafafen watsa labarai, maganar gaskiya, babu wannan matsala. To amma duk da haka, zaman mu na shugabannin ƙwadago ba zai hana mu yi kira ga shugabanci ba. Ina son in jawo hankali kuma in yi kira ga managing director, waɗannan ma'aikata da Allah ya baka ƙarƙashin ka amana ce, kuma kai da Allah ya kawo ka cikinmu, kai ma mun ɗauke ka amana. Muna roƙon duk wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, wanda ma'aikaci zai yi, matsawar za a bi procedure wadda ya kamata a ce an bi ta aiki. To idan ya kawo gabanka, ba ma sai shugabanni sun zo ba, mun tabbatar da za ka yi ma ma'aikacin nan kowane iri ne adalci. In ya kamata a hukunta shi bisa ga abin da ya hukunta shi, in bai kamata ba, mun san za ka ba da dama a ba shi dama ya ci gaba da abin da yake yi. Abu na biyu, managing director, muna so mu yi godiya. Zuwanka mun ga irin tsare-tsaren da aka bullo da su a wannan hukuma. Zuwa wannan lokaci muna iya cewa shugabanci na nomenclature na hierarchy na aikin gidan rediyo ga wannan gaba da nake magana, Allah ya kawar duk wata rigima da a ciki. Gwamnati ta shigo ta tsara abin da ya kamata a yi, kuma yanzu haka shi ne yake tafiya. Wannan tsari da gwamnati ta yi kuma alhamdulillah dukkan ma'aikata suka ba shi goyon baya. So ina so in tabbatar ma da jama'a cewa bin biyayya da da'a ga wannan tsari shi zai kawo mana ci gaba a cikin wannan gida. Mai girma managing director, ina so in baka tabbaci na national leadership na wannan ƙungiya cewa tana da alhaki na dukkan ma'aikata na radio, television, theater and arts a faɗin tarayyar Najeriya. Kuma mai girma sabon shugaba ya yi alkawali na cewa zai bi diddigi kuma zai bi kadi na haƙuƙuwan waɗannan membobi nashi da yake da su dubbai a cikin faɗin Najeriya. To muna roƙon Allah Subhanahu wataala ƙarƙashin jagorancinka, ko da za a biyo kadi, sai dai a biyo kadin ma'aikatan jihar Zamfara na ƙarƙashin wannan hukuma da alhairi, amma ba tare da an biyo wai don an musguna ma wani ba, ko kuma don an yi ma wani abu ba bisa ga ka'ida ba. Muna fatar wannan za ta ci gaba da kasancewa. Mai girma tsohon vice president mai wakiltar Arewa maso Yamma ya yi magana. Dama a duk taro inda intellectuals sun ka haɗu, dole ne ko wani lokaci a dinga dibon positive inputs suna shigowa. Taron mu a nan yanzu, idan ba mu zauna mun ka kalli rayuwarmu ba a matsayin ma'aikata, to yana cewa akwai matsala. Nashi hasashe na ganin cewar kundin tsarin mulki wanda yake guiding al'amura na ma'aikaci, a wai bai yadda ba, daga aikin ga kawai da kaka yi sai kuma noma, su ɗai an ka yadda ma'aikaci ne. Ba a yadda ka ka buɗe shago ba kana sai da cosmetics ko kana sai da provisions, ba a yadda ba. Ba a yadda ka tai cikin kasuwa ka zuba shinkawa ga baro ba, ko ka zuba dawa ka sayar ka samu wani abu ka ci.
Da me kuma yin kabila ko?
Da masu duk wannan, duk dai baya ga noman nan da aiki, babu abin da an ce ma'aikaci ne. To in kuka diba, idan abun da ya shahi jin daɗi da walwalan ma'aikaci, tun daga matakin tarayyar Najeriya har ka sauko mataki na jihohi, har ka sauka mataki na ƙananan hukumomi, har yanzu ma'aikatan Najeriya ba mu cimma biyan buƙata ba akan abun da ya jiɓinci magana harkar salary na ma'aikatan Najeriya. So muna kira ga managing director, wannan kasida da Comrade Mustapha ya gabatar, ina roƙon a Saukar da wannan kasida ga wakilan wannan ƙungiya da ke cikin wannan chapter ta mu ta Zamfara Radio, su kuma su tabbatar da sun yi transmitting wannan takarda zuwa ga state chapter. State chapter ta tabbatar da ta transmitting wannan takarda zuwa ga national. Idan aka kai ta, kamar wadda ka san wadda procedure take, wannan takarda za a gabatar da ita a CWC, kuma za a yi maganganu kanta. Idan ta yi nasara ta shige, za mu ɗauke ta mu je da ita a mataki na NEC, inda duk Najeriya za su shiga, kuma a ba president umarni ranar da mita ya ba kuma nan Zamfara from the grassroots za su yana jiran mu ba da abin membobin wannan ƙungiya, membobin mu na Zamfara Radio chapter. Dare babu ranar cewa Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi a cikin wata mu amfani wakilta a cikin wannan lamarin. Abu da deputy president bakin gwargwado a mataki daban-daban wanda tuni tun kamin wannan abinci na yi.
Da ƙarshe an gayyato shugaban hukumar kafafen yada labarai na jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi Bunun Jangebe, shi ma ya yi nashi tsokaci.
Na jagoran wannan kafafe yada labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara, kuma kwamishinan yada labarai da al'adu na jihar Zamfara, Muhammad Mahmud Abdullahi Ɗan Tawasa. Daga bisani ni zan yi nawa tsokaci game da wannan nasara da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wannan yanki na arewa maso yamma, ba jihar Zamfara ɗaya ba kawai, wanda yake shine karo na farko da aka yi a wannan yanki. Na farko, kwamishina ya umarce ni da in sanar in kuma gaya ma wannan gida da kuma wannan sabon shugaba da Allah ya ba, yana gabatar da apology shi ko kuma yana ba da haƙuri kasancewar wannan maganar takara ba ta same shi ba. Tsakani ga Allah, sai that minute, wallahi sai that minute, bayan ma baya ko gari. Lokacin da aka fara wannan maganar takara, ya kyautu ita state council ta wannan gida ta rubutu ta sanar ma wannan hukuma cewa ɗaya daga cikin 'ya'yanta kuma 'yan asalin wannan yanki ko ma'aikaci a wannan gida yana takarar kujera at national level. Mun sani al'ada ce, sanda duk irin wayannan abubuwan suka faru akan rubuta a kuma sanar ma gwamnati. So ba a yi wannan ba tsakani da Allah. So maganar ganin laifin gwamnati nan ne ba ta shigo ba. Idan muna da laifi, wa mu wa mu ne nan. State council ita ke da laifi, right, har zuwa ga ita chapter ta wannan hukumar. Abubuwan duk da aka gabatar mun yi su ne on one way or to another on personal basis. Ya zan dole mu yi su saboda mun baro kyautar ran halitta. To maimakon a ji kunya, sai zama wajibi duk yadda za a yi a rubuta a samu a ta aje a yi abun nan. Da wannan ina sanar da ku cewa idan kuskure ne mu muka yi shi, rashin sanar mu gwamnati. A taya ka murna da kai da dukkan waɗanda an ka zaɓa, kuma yana muku fatan alheri, kuma yana baka tabbacin cewa ga duk inda an ka samu dama, ma'aikatar yaɗa labarai a shirye take ta ba ku gudunmuwa da shawarwari da kuma duk abun da ya dace da ake buƙata wanda za ta ba da gudunmuwa, da ikon Allah za a yi. Sannan mai girma kwamishina ya umarce da cewa lokacin da duk ya dawo yake ofis, mu tattaru mu je mu raka ka mu gabatar da kai gaban shi domin ya ganka ya ƙare maka fatan alheri. Zan ɗan muku tuni, Kwamar Babangida mataimaki ne, ba shi ne shugaba ba, amma kuma ko mataimakin mai ƙarfi. Kamin duk mu yi wani bayani ko jawabi game da Comrade Babangida, zan so yin amfani da wannan damar a madadin shi kanshi kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Zamfara da Alhaji Muhammad Muhammad Abdullahi Dan Tawasa, da permanent sakatare na ma'aikatar Muhammad Bello Salihu Anka, da dukkan daraktocin ma'aikatar yaɗa labarai, da ni kaina manajan darakta, da 'yan majalisata, da dukkan ma'aikatan wannan gida namu baki ɗayan muna ƙara miƙa godiyarmu Ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna kuma miƙa godiyanmu ga tsohon shugaban RATTAWU na ƙasa da ya sauka kwanan nan, Comrade Alhaji Kabiru Garba. Allah shi saka mashi da alheri, Allah shi taimake shi ga duk inda ya tsinci kansa, Allah shi riƙa mashi kai bashi da dubara ta ne da muka so Babangida ya samu nasara, in ba don taimakon Allah da wannan bawan Allah ba, da ba za mu kai ba. Ya taimaki Babangida ga iya abun da muka sani na zahiri. Musamman Comrade Binta Yusuf ta yi magana kan tsarin hazard da wasu allowances da ya kamata. Shi kan shi sabon mataimakin shugaba ya wannan maganar. In kun tuna, shigowar wannan sabuwar gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya biya ko ya mai da hazard allowances ga ma'aikatan wayannan kafafen yaɗa labarai. Hajiya Binta da sauran wayanda ke nan shaidu ne, kusan dukkan kuma shaidu ne. Abu da ke gaban mu yanzu, kasancewa gwamnati ta haɗa wannan kafafen yaɗa labarai wuri guda, kusan duk wani wanda a ma'aikacin Media Corporation is entitled na bashi hazard allowances, saboda ana iya ɗauko ka daga gidan jarida a dawo da kai gidan rediyo, ana iya ɗauko ka daga gidan rediyo a dawo. Saboda me? Kusan yanzu duka salary ɗin haɗe shi za a yi wuri guda. This is going to carry only name of Zamfara State Media Corporation. Shine amfanin ci gaban da gwamnati ta kawo. Sai maganar wasu ababe da ake ta yi na cewa a yi kaza, a bar kaza, a yi gaskiya ne, amma mu kuma wani tanadi mun ka yi na neman ma gwamnati revenue? Revenue shine gaskiya, ai juyawa ne ake yi. In ka samu a zuwa yi maka aiki da shi ko so wani tanadi mun kai na neman ma gwamnati revenue mu ƙara daga inda muka dora? Kamar yadda muka sani, present administration ta bambanta da inda aka fito.
To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin kowa da kowa, ni Rashida Muhammad nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
RATTAWU, ƙungiyar da ne saba wurin aiki sai a bai RATTAWU.
Wagga ƙungiya mai daɗin kira ta RATTAWU, mai farin jini kowa na bi.